Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ciki mamallakar tashar Sandauri ta Kano sun yi bayani akan ko gwamnatin Kano na da hannu a jarin bayan sayar musu da ita. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sababbin masu tashar Sandauri ta Dala da ke jihar Kano sun musanta rahoton da ya danganta gwamnatin jihar Kano da mallakar kaso a tashar. A cewar su, sun sayi tashar ne a 2020 daga hannun Ahmed Rabi'u, wadda ya ce shine cikakken mamallakinta, kuma babu wani abu da ya nuna gwamnatin Kano na da hannu ko kaso a ciki. Premium Times ta wallafa cewa masu tashar sun bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da suka aika mata bayan zurfafan bincike akan lamarin. Mamallakan tashar sun kuma zargi Ahmed Rabi'u, wadda ya kafa kamfanin, da kirkiri takardun bogi da ke nuna 'ya'yan tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje na da hannu a kamfanin. Sun kara da cewa sai da suka duba bayanai daga hukumar CAC kafin sayen tashar, amma ba su samu sunan gwamnatin Kano a matsayin mai hannun jari ba. Kamfanin ya kuma ce gudumawar da gwamnatin Kano ta bayar, irin su tituna, ruwan sha da lantarki, an ɗauke su ne a matsayin gudumawarta, ba a matsayin mai hannun jari ba. Rahotanni sun bayyana cewa tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mallaka wasu kaso na kamfanin zuwa hannun 'ya'yansa a ɓoye. Mamallakan tashan a yanzu sun bayyana cewa gwamnati ta ba da kwangilar aikin gina ababen more rayuwa da darajarsu ya haura naira biliyan 2.3. Wannan sauyin ya cire gwamnatin Kano daga cikin masu hannun jari ko wani kaso da ke nuna cewa suna da iko a gudanar da tashar. Sai dai a sabon tsarin mallakar kamfanin da aka tabbatar da shi a CAC a Oktoban 2022 ya nuna cewa Abubakar Bakuro ne da kashi 80 cikin 100 na hannun jarin, yayin da Ahmed Rabi'u ke da kaso 20. Kamfanin ya ce babu wata takarda da ke nuna cewa gwamnatin Kano ko wani daga cikin dangin Ganduje sun taɓa kasancewa a matsayin masu hannun jari ko daraktoci a hukumar. Kamfanin ya zargi Rabi'u da lalata harkar kasuwanci da kuma haddasa asaran kuɗi kafin sayar da shi, inda bayan ya sayar musu kuma suka nemi ya sayi kashi 20 na hannun jarin. Amma a martaninsa, Ahmed Rabi'u ya bayyana cewa babu yadda zai ruguza ko jawo makarkashiya ga abin da ya kafa da hannunsa. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.